Shugabanninmu na addini, tun daga shugabanni masu gudanarwa da masu mulki, su waɗannan a ɓangaren su sun tashi ne sun yi wani hoɓɓasa, jagororinsu suka nemo mu wannan al'umma tasu sauƙi, ta yadda wannan inda za su je ana iya raba su kuɗin biyu. Kamar yanzu, dan Allah, yanzu idan aka ce yanzu an dawo da kujeran aikin hajji miliyan 4, al'umma ta samu sauƙi ko bata samu ba? To su fa kwatankwacin abin da aka yi musu kenan fa. Suna biyan kuɗin, aka zo aka datsa kuɗin rabi, sannan aka ce a cikin rabin nan kuma za a ba su guzuran da za su je su. To wallahu a'lam, ba mu sani ba, shin shugabanninmu da shugabannin addini su suka gaza ne su bi irin hanyoyin da waɗannan suka bi don a samar wa da al'umman musulmi sauƙi? Su waɗannan nasa sun bi koya abin yake, wallahu a'lam. Magana ta farko shine maganan aikin hajji kwanan nan da ta sake tasowa da wata siga ta daban. Wannan tambayoyi muke yi, kuma musamman waɗanda suke jagororin addini a ƙasar nan, su Allah subhanahu wata'ala zai tambaya. Kuma musamman waɗanda suke maganganu a yanzu, ma dama aka ci gaba da tafiya a haka, to zai zamanto hukuman alhazai ta ƙasa NAHCON ba ta da kowane irin amfani a wajen musulmi. Na san kwanan nan kun ji, kun gani, wasu daga cikin kafofin yaɗa labarai sun watsa. Ƙasa ce da Allah ya haɗa mu zama ƙasa ɗaya da mu da waɗanda ba mu ba. Kuma mu a addininmu na musulunci bai yadda ba mu mu ce a ba mu haƙƙin mu, sannan a ba mu haƙƙin wani mu haɗa mu riƙe. Allah ma bai yadda da wannan ba. Kuma shugabanni muna faɗa masa cewa su waɗanda ba musulmi ba, ko da za su samu dama su su yi haka, da ku addinin ku bai ba ku dama ku yi haka ba. Allah ce mana was sama'a rafa'aha wa wada al-mizan alla tatgaw. Sama Allah ya ajiye ta, ya kawo ma'auni yasa yake kuma kada ku ƙetare iyaka a wannan ma'aunin. To kwanan nan na san sai ga tambayoyi mutane na yi maganan aikin hajji ta ɓangaren waɗanda ba musulmi ba, inda su ma ai sun ƙirƙiri ko kuma sun ce yanzu ibada ne zuwa Jerusalem, ko idan mutum ya je can ya dawo sai a ce masa jefi, ko kuwa? Na ga wancan yana dariya. Sai a ce masa jefi, ko kamar yadda in mutum ya je Makka ya dawo sai a ce masa alhaji, to su ma wanda ya je Isra'ila ya dawo sai a ce masa jefi, ko? To kwatsam muna zaune sai muka ga yanzu a ƙasan nan wai aikin hajjin su da suke zuwa, kuɗin da suke zuwa, ba kakkai la'akari da wai yawan ƙarancin su ko yawan mu, a'a, ma dama abu na ƙasa ne, mu muna da haƙƙi, su suna da haƙƙi. Bai fa kamata ba fa ya zamanto ana ƴan buwa da ƴan mura ba, ko ba gaskiya ba? Abin da suke zuwa sai aka ce an raba abun biyu. Yanzu kaman aikin hajji yanzu kafin a fara zuwa yanzu, ba an ci a fara ajiye miliyan 8.5 ba, kafin daga baya a san nawa ne za a yanke ma kujera kuɗi, sannan a zo a cika raguwa. To su abin da suke biya sai aka raba su biyu, kamar miliyan 8 yanzu sai aka ce an raba ta biyu, an dawo da shi miliyan 4. Sannan a cikin miliyan 4n nan kuma za a ɗauki guzuri a basu. Su fa haka aka yi a ɓangaren su ba. Muna da shugabanni, muna da jagorori na addini. Ƙasar da take da musulmi da wanda ba musulmi kuma ana so ta zauna lafiya, wanda wasu daga cikin waɗanda ba musulmin ba masu adalci su suka ga wannan abun fa bai dace ba, suka tashi suka fara kiraye-kiraye cewa ma dama za a ba al'ummar musulmi su suna biyan wancan kuɗin, su kuma a zo a raba biyu, a ce su biya rabi, sannan a rabin ma a ciki za a ɗauki guzuri a basu. Wannan abin ya kamata a duba. Bambanci fa tsakanin aikin hajji da umara shine za a fita a je Mina daga 8 ga wata ne ko? A 7 ga wata za a fita da daddare, 8 8 ga wata da 9 ga wata a je Arfa, 10 ga wata a dawo. Wa'annan zaman da za a yi na Mina shine fa bambancin sa da aikin umara. Ba mu san tambayar da wasu ke yi, ta yaya za a yi yanzu idan za ka tafi ka je kai umara, kai sati 2, kana iya zuwa ka je kai umara da naira miliyan 3 ka dawo, amma aikin hajji a ce a karan farko an sai ka sa naira miliyan 8.5 a matsayin shine kuɗin kujera ta farko. Da an ce ana sa tallafi a aikin hajjin nan. Wancan shugaban da ya tafi, Allah ya ji kansa, Allah ya fi kurakuransa, shi ya zo ya cire wannan tallafin da ake sakawa akan aikin hajji. Yanzu bincike ya nuna in ba aikin hajji ba, za ka iya zuwa ƙasashe daban-daban, ba yadda za a yi ka kashe wannan kuɗin ka dawo. In ka riga ka tafi Makkan nan, motar da za a baka a matsayin motar zirga-zirga, wacce fa za ta motar da za a baka daga ina? Daga Makka Madina ta kawo ka Makka ita ce ko?
Daga airport.
Daga iya a dama wannan an sauka, motoci su kai ku masauki, in aje a kai ku ziyara in a Madina ne, in an gama a ɗauko ku daga Madina a kawo ku Makka, shikenan. Amma ba wata mota da za a ajiye a masaukin ku a ce me duk sanda za ka je harami wannan motar za ta ɗauke ka, babu. To mutane suna magana, mu ba muna maganan wani yanzu wanda yake shugabantar hukumar alhazai ba, a'a, muna maganan tsarin ta tun a baya kafin zuwan wannan. Ai haka tsarin yake, shi ma tarar da tsarin ya haka ko kuwa? To muna maganan ne cewa shin shugabanninmu na addini, tun daga shugabanni masu gudanarwa da masu mulki, su waɗannan a ɓangaren su sun tashi ne sun yi wani hoɓɓasa, jagororinsu suka nemo mu wannan al'umma tasu sauƙi, ta yadda wannan inda za su je ana iya raba su kuɗin biyu? Kamar yanzu dan Allah, yanzu idan aka ce yanzu an dawo da kujeran aikin hajji miliyan 4, al'umma ta samu sauƙi ko bata samu ba? To su fa kwatankwacin abin da aka yi musu kenan fa. Suna biyan kuɗin, aka zo aka datsa kuɗin rabi, sannan aka ce a cikin rabin nan kuma za a ba su guzuran da za su je su. To wallahu a'lam, ba mu sani ba, shin shugabanninmu da shugabannin addini su suka gaza ne su bi irin hanyoyin da waɗannan suka bi don a samar wa da al'umman musulmi sauƙi? Su waɗannan nasa sun bi koya abin yake, wallahu a'lam. Saboda haka akwai buƙatar wannan yana cikin dalilan da zai sa duk yadda wani lokaci zaka nemo wa shugabanninmu uzuri, wallahi akwai ƙofar da ko kana so ka rufe ta, wallahi ba za ta rufe ba. Kuma yanzu ban san yadda za a yi ba al'ummar mu ta musulunci su gamsu ana rayuwa ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Ko dan saboda an ga mun maida mun ɗauka cewa ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ne, duk sanda aka ce kuɗi ya ƙaru, kowa kawai sai dai ya fatan cewa Allah ya bashi abin da zai je. Kuma sai ka kasa gane galibin da an ce an ba mutum shugabancin irin waɗannan guraren, in dai ba wani abu a ciki, mai dai sa da an je aikin hajji an dawo sai ka ji an ce wani ma EFCC na neman sa, wani ma EFCC nawa na neman sa a ciki. Saboda haka gaskiyar magana, wallahi tun daga shugabanninmu na addini da gwamnoni a jiha da duk wanda Allah ya ɗora mu wannan nauyin, wallahi su tashi su yi abin da ya kamata akan wannan matsalar. Kuma yadda yanzu aka rage mu wa'incan, to akwai buƙatar ita ma al'ummar musulmi tana buƙatar wannan adalcin a ƙasar nan. Wannan mu shine kiran da muke yi a karan farko a wannan, kuma Allah ya ba su ikon su tashi su yi abin da ya kamata akan wannan. Amma wannan ba sai an faɗa maka ba cewa ba asasi ba ne na adalci. Ko gida ɗaya ne akwai mutane guda biyu, abin da ke zaunar da gidan lafiya, kai ka haife su, kai ne ubansu, to abin da kai ma wannan ka ba wannan. Amma ran da ka ba wannan yana kallo, babanku ɗaya, ka ɗauki 500,000 a baka, wani a ɗauki miliyan 10 a bashi, kuma a ce ana so gidan ya ci gaba da zauna lafiya, Kaga ai sai a hankali. Saboda haka Allah ya ba su ikon yin abin da ya kamata.
To Allah ya saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.